Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, yau na ji ina wani magana na tazo mu jita, wai yana magana umarni ya ba da a sako da farahin kaya. Wannan ai ihu bayan hari ne. Yau Asiwaju Bola Tinubu, idan har da gaske kake, ai ba umarni zaka ba da ba. Yau ka sako da man girki, ka sako da takin zamani, ka sako da makaroni da taliya. Idan ka yi wannan, to ka sako da man fetur. In ma yi wannan, ka yi shiru. Daga yanda ya ce ya janye tallafi, ya saka duk wani ɗan Najeriya a bala'i, ya saka duk wani ɗan Najeriya a ɗimuwa, ya saka duk wani ɗan Najeriya a tayin hankali. Ina gaya maka, yau kayan gonan nan fa ba wani abu ne isa ake cewa sun sako ba. Billahi azimi, wato wata aya ce ta sauka bara, damuna bara, manoma sun yi noma, sannan 'yan kasuwa suka tabi gonaki suna saya kayan nan, suna ganin za a yi bala'in tsadarsa. Allah ya kawo wani tagomashi, kayan nan suka ƙi sayuwa, dole suka ta asara. Shi isa bana suka ƙi saya, shi isa kayan nan yake araha a ƙauyuka. Yau gero a ƙauye kwano ₦600 ne zuwa 700, amma an ka ɗauko ya kawo garin nan 1,500 ne, 1,400. Kaga wannan ai Asiwaju Bola Tinubu shi ya taimaka geron nan ya tsada. Da ya sauke tallafi na man nan, da ya dawo da tallafin man nan, mai ya dawo lita bata wuce ₦50 ko ₦60 ko ₦100 ba. Da yau geron nan a cikin birni ma ya kasa yin
Amma cika ɗan.